Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Talata 19 ga watan uku hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 9 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Rundunar sojoji a daren jiya ta buƙaci al'ummar Okoma da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a jihar Delta da su bayyana waɗanda suka kashe jami'anta da mutanensu, da kuma fitar da sunayen waɗanda aka kashe sojojin a wani rubutu mai taken "Ku huta lafiya jarumanmu da suka faɗi a hannun X", sun sanya adadinsu 17 ba 16 ba kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka ruwaito. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna a ranar Litinin ta tabbatar da sace mutane 86 daga unguwar Kajuru Station da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. A ranar Lahadin da ta gabata ne 'yan bindigar da ke addabar jihar suka yi garkuwa da su. A ranar Litinin ne ma'aikatar tsaro ta tabbatar da cewa sojoji ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kame waɗanda suka kashe jami'ai da sojoji kamar yadda Shugaba Bola Tinubu ya bayar. Ma'aikatar ta yi Allah wadai da kashe-kashen, inda ta ce ba za a amince da ita ba. Ta kuma yi gargaɗin cewa ba za a amince da wata barazana ga zaman lafiyar al'umma ba. Akwai yiwuwar wasu manyan daraktoci 12 na Babban Bankin Najeriya CBN za ta sallame su kamar yadda rahotanni suka bayyana a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Rahotannin da ake shirin korar manyan ma'aikatan ne ya biyo bayan dakatar da naɗin wasu daraktoci bakwai da babban bankin ya yi a ranar Juma'ar da ta gabata. Jam'iyyar All Progressives Congress (APC) mai mulki za ta fara sayar da fam na nuna sha'awa da tsayawa takarar gwamnan jihar Ondo daga ranar 3 zuwa 10 ga Afrilu 2024. Sakataren ƙungiyar APC na ƙasa Alhaji Suleiman Argungu, wani taron manema labarai sanarwa da aka fitar a ranar Litinin ta ce fitar da jadawalin ayyukan sun bi dokar zaɓe ta 2022 da kuma sassan da suka dace na kundin tsarin mulkin ƙasar. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta miƙa musu takardun kadarori da gidaje 324 da aka ƙwato na 'yan fansho na jihar Kano. Miƙa wannan gidajen da hukumar EFCC shiyar Abuja ta yi ya biyo bayan umarnin ƙwace gidaje na ƙarshe da mai shari'a I.E. Eko na babbar kotun tarayya da ke Abuja. An kashe hakimin Riruwai da ke gundumar Lame a masarautar Bauchi a ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, Alhaji Garba Badamasi. An tattaro cewa a baya wasu 'yan bindiga da suka kai farmaki yankin sun yi garkuwa da shugaban ƙauyen a ranar 15 ga watan Maris 2024. Jami'an rundunar 'yan sandar jihar Akwa Ibom sun cafke wata mai suna Imobong Samson da ta yi garkuwa da kanta da kuma saurayinta mai suna Beltus Ebong a ƙauyen Mibire Obia da ke yankin Ebeskopo Asutan a jihar. Rundunar 'yan sandan ta ce jami'an 'yan sanda da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane ne suka damƙe waɗanda ake zargi a maɓoyarsu bayan da wani wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗan uwansu ya kai rahoton sace su. Ƙungiyar Dillalan Man Fetur ta Najeriya mai zaman kanta da ƙungiyar masu kasuwar makamashi ta Najeriya sun yi hasashen rage ɗan kaɗan a farashin famfunan motoci da aka fi sani da man fetur da ake samarwa daga kamfanin tace man Fatakwal da zarar kamfanin ya fara aiki a wata mai zuwa. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Joe Ajaero ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta biya ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da ma'aikatan da ba na ilimi ba na tsawon watanni 4 da na hana su albashi. Hakan ya biyo bayan yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 da ƙungiyar SSANU na NASU ta fara a ranar Litinin, wanda ya daƙile ayyukan jami'o'i a faɗin ƙasar nan.
Za ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.